Karanta littafi na babban malami al-Imam Shamsuddin Muhammad ibn Abdul Qawi al-Mardawi, Allah ya masa rahma. Za mu karanta darasi na 50 inda malam yake bayani game da daf'u sa'il, shine inda muka kwana. Daf'u as-sa'il, kare kai ga wanda ya kawo farmaki. Me shari'a ta faɗa game da wanda ya kawo maka hari, ko dai ya ci mutuncin iyalanka, ko kuma yana neman ranka ko dukiyarka? Me shari'a ta ba da hukunci, me shari'a ta ba da dama akan haka? Yace wa man yabghi nafsal mar'i, a baiti na 647, wa man yabghi nafsal mar'i aw malahu aw al harima bahimun aw fata talibur radi, aw fatan talibur radi. Yace wa man yabghi nafsal mar'i, wanda ya nemi ran mutum, aw malahu, ko ya nemi dukiyar mutum, awil harima, ko iyalansa, alharim matansa ko ƴaƴansa mata, bahimun ko dabba ce, aw fatan ko mutum, talibur radi wanda yake neman a halakar da su, fa aujib difa'an an harimin mutiqila, fa aujib difa'an. Yace wajibi ne mutum ya kare kansa ko ya kare an harimil mutiqi, ga wanda aka nufi iyalansa wato da cin zarafi, wajibi ne ya kare su. Al-mutiq wanda yake iyawa, la anil mali, amma banda dukiya, shi ba wajibi ba ne, ko kuma shi ita dukiya akwai maganganu biyu akan dukiya, amma akan iyalai ya ce fa aujib difa'an an harimil mutiq, wajibi ne ya kare iyalansa, mutuncin iyalansa. La anil mali wal qawlayn fi nafsi awridi, amma dukiya da rai akwai magana guda biyu akai. Mun yi magana a darasi da ya gabata ko cewa malamai sun yi ittifaki cewa duk wanda ya nufi iyalan mutum zai ci zarafinsu, wajibi ne yayi iya abin da zai dan ya kare iyalansa. Amma game da dukiya da rai sai malamai suka yi magana biyu. Wasu suka ce ai dukiya a nan ka samu, kuma in ma ya karɓa Allah zai baka wata, saboda haka ka ƙyale. Haka nan rai kuma magana biyu ce akan rai, cewa a lokacin fitina, ma'ana lokacin da ake rigima tsakanin musulmi ake fitina, shi ai Aliyu bai san su ba, abin nan mallam Shu'aibu kai ka san su, a da Allah ya. Game da rai magana ce guda biyu. A lokacin da ake fitina, ma'ana rikici tsakanin musulmi, wasu malamai suka ce a lokacin mutum kada ya ɗauki makami, saboda hadisin da Imam Ahmad da Tabarani suka rawaito, bakin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake magana akan fitina, sai ya ce kun Abdullahi al-maqtul wala takun Abdullahi al-qatil. Kun Abdullahi al-maqtul, kun Abdullahi al-maqtul, ka zamo bawan Allah wanda za a kashe, kar ka zamo bawan Allah wanda zai kisa a lokacin me fitina. Ko mun kawo abin nan, malamai sun kawo magana hadisi ko asar na Abdullahi dan Umar da lokacin da ake fitina ya umarci iyalansa kowa ya karya makaminsa ya abin nan kada ya shiga, kuma da yawa sahabbai ba su shiga wannan rikicin ba saboda tsakanin musulmi ne. Amma a lokacin da ake zaman lafiya ba fitina ba, to wasu malamai suka ce wannan kan wajibi ne ka kare ranka, ka riƙe makami dan ka tsare ranka. An gane ai magana ko? Game da abin da ya shafi iyalai aka ce wajibi ne ka tsare su, kada ka bari a ci mutuncinsu. Game da abin da ya shafi dukiya, wasu malamai suka ce ka tsare dukiyarka domin shari'a ta baka dama. Ga hadisi nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana cewa man qutila duna mali fa huwa shahid. In za a taba dukiyarka ka tsare ya kai ga rasa ranka, kai shahada. Ka an baka dama ka tsare dukiyarka ko da za ka rasa ranka. Amma wasu malamai suka ce ka bari din shi yafi, ka bari din shi yafi. Haka wajen rai suka ce idan a lokacin fitina ne kada ka ɗau makami, saboda a lokacin ana rigima tsakanin musulmi, wasu sun ɗau makami akan wasu, to kar ka ɗau makami.
Ko da wani ya nufe ka da makami, to kai kar ka ɗau makami. Shine malai ya ce warajjaha istislam fil harj shaykhuna wa hatim difa' al-lisi wal ajmi qallidi. Yace warajjaha al-istislam fil harj shaykhuna, shine magana cewa malamin sa, shehin sa ya rajjaha, ya rinjayar da cewa fil harji, a lokacin fitina, rajjaha al-istislama, ya ce ka sallama, kada ka ɗau makami. In wani ya nufe ka da makami, kai kar ka ɗau makami a lokacin fitina. Amma lokacin da ba na fitina ba kuwa, ya ce ka ɗau makami ka kare kanka, ka ɗau makami ka kare kanka. Ya ce wa hattim difa al-lisi, kamar ɓarawo ya farmaka, ya ce hattim ya yanke magana cewa ka kare kanka. Wal ajmi kallidi, kuma haka nan idan wata dabba ta nufe ka da abin nan za ta cutar da kai, ka kare kanka, ka kare kankar ka sallama. Wa yadfa'u bil adna mata dhanna daf'ahu bidhakum wa illa falyazid wal yushaddidi. Wa yadfa'u bil adna, to an ce mutun ya kare kansa ko in wani ya kawo maka hari, ka tsare ranka, kar ka bari ya kashe ka, ya cutar da kai, ka tsare kanka. Sai ce wa yadfa bil adna, amma sharadin kare kai zaka fara da abin da yake adna, mataki wanda yake ba na ƙarshe ba. Kamar yadda muka buga misali, idan misali zaka tsoratar da shi ya tafi ya gudu, to yi haka, ka yi ƙararrawa, ka yi daga murya, ka yi wane ne, ya juya ya tafi, shikenan. Amma idan hakan bai yi ba, sai ka yi mataki na gaba. Misalin kana da bindiga, ka harba dama da hagu, kaga still dai ka yi me, ka ƙoƙarin mataki na ƙarshe. In ya zo shi ma yana tashi bindigar misali, kaga yanzu kuma yaƙi za a yi. To a nan ko kai ka san ko kai ne ko shi, to wannan kuma sai ka kare kanka, ka yi iya abin da za ka yi na matakai. Amma in ya shigo, ba za ka fara harbi ba, ka harbe shi, a wannan ka yi ai matakin ƙarshe ka ɗauka. In kai haka a doka, idan hukuma ta tabbatar cewa harbi ka fara yi, to za ka biya diyyar wannan mamacin. Saboda ai an baka tsari a shari'a, mataki mataki, bil adna thumma al adna. Da za ka fara da mataki na farko, sai mataki na biyu, sai mataki na uku, gwargwadon yadda za ka tsare ranka. Shine ya ce wa yadfa bil adna, za ka tsare kanka da abin da yake mataki al adna, na ƙasa ƙasa. Mata zanna daf'ahu, in kai tunanin wannan ya isa ya kori wannan mutumin ko ya tsare ka, bizakum, da wannan abin da zaka iya kare kanka. Wa illa, amma in kaga cewa wannan matakin bai isa ba, to falyazid, ka ƙara mataki na gaba, wal yushaddidi, ka tsananta domin ka tsare ranka, ka tsare iyalanka, ka tsare dukiyarka. Fatabda bi wa'dhin thumma tadribu bil asa, ka fara yi masa wa'azi wannan mutumin da ya nufe ka da cutarwa, ka ce ba daidai ba ne, kada ka yi, irin yadda dan annabi Adam ya yi masa ko ya yi wa dan uwansa wa'azi. Watlu alaihim naba ibn adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min akhir qala la aqtulannak. Kaga ya ce zan kashe ka, saboda shi dan uwansa an karɓi sadaka sa, shi ba karɓi tashi ba. Sai ce qala inna ma yataqabbalu Allahu min la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin ilayka, haka ne, yadi li aqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithma takuna min ashabin nar wa dhalika. Kaga yana ce masa wa'azi, kar ka yi, ba daidai ba ne. Yace fatabda bi wa'azin, ka fara yi masa wa'azi, thumma tadribu bil asa, sannan inda wani makami wanda yake ba na ƙarshe ba sai kai amfani, ya ce kamar al'asa, kamar sanda, gora, sai ka kai abin nan da gora dan ka nuna masa cewa kai ma fa zaka tsare kanka. Fa in lam yufid, in duk wannan mataki na ɗaya da na biyu bai amfani ba, sai ya ce falyafrihi bil muhaddadi, to yanzu ka nufe shi da mai kaifi, shine muhaddad, makami kenan. Yanzu kuma dole ka tsare kanka da abin da yake na ƙarshe, shine makami, bil muhaddadi, da abin da yake mai kaifi. Wa qatilhu bin nushabi in khifta kaidahu, in kuma ba za ka iya gaba da gaba da shi ba, kana tsoro, ya ce wa qatil bin nushabi, ka yaƙe shi da kibiya, ita ce nushab, ma'ana kana ɓoye ka harba kamar bindiga kenan, tunda ba za ka iya fuskantar sa ba. In khifta kaidahu, in ka ji tsoro kada garin Kai abin nan kuma ya cutar da kai, to sai ka buya ka yi harbi. Idza ma dana, in ya Nuhu inda kake, fatba bima shi'ta wa turudi, ka kare kanka da abin da kake da iko da shi kuma ka kore shi, ka tsare kanka. Wannan matakan ya bayyana mana wanda shari'a ta ba da dama. Wa in niltahu ba'da iktifa'ika sharrahu, to tudamman ma yansha anil mutazayyidi. Wa in niltahu, idan bayan ka tsoratar da shi sai ya juya zai gudu, sai ka bi shi ka sare shi ko ka harbe shi, ba'da iktifa'ika sharrahu, bayan ya ka riga ya ka tsare kanka daga sharrinsa, ka ba shi tsoro ya juya ma ya ja da baya, to tudamman, in an kai gaban alkali hukuma zaka biya diya na wannan mutum, zaka biya. Domin ai ga ka'idar da aka bayar shine mataki mataki. Sai bayan yanzu misali ka tsoratar da shi sai ya ƙoƙarin guduwa, to ka ƙyale shi. A ka'idar shari'a ba za ka kuma ka bi shi ka sare shi ko ka harbe shi a ko ka dake shi a. To kaga kenan wayanda suke yin irin wannan, su ce in sun kama barawo ko wanda ya kaza su far masa, wannan ba daidai ba ne a ka'idar shari'a. In an kai su gaban alkali, to zai duba ya ga me ya dace da su, diya ko kuma fiye da haka. Saboda wanda ya kashe rai za a kashe shi, kuma rai ba wai so ake a kashe ba, ko da yake ya zo da makami, ya zo da ya shiga gidanka ya faɗa maka yayi wane wane duka, to amma dai ba haka kawai za ka far masa ka kashe shi ba. Idan ka bashi tsoro, wa in niltahu ba'da iktifa'ika sharrahu, bayan ka riga ka an tsare ka, ka tsare kanka daga sharrinsa, to tudamman, zaka biya diya, zaka biya zaman, zaka biya fansa. Ma yansha anil mutazayyidi, abin da zai ya faru, abin da ya auku daga abin da ka wuce gona da iri wajen aikatawa. Idan misali ka kashe shi, diyar rai ne. In ka yi masa rauni a jiki, to diyar rauni za a ce ka biya, za a ce ka biya. Shi yasa a ƙa'idar shari'a ba a so ka yi gaggawa, an fi so ka bi ƙa'ida ta doka. Duk da ce amma ba daidai ba, amma kuma baya nufin ka ɗau matakin da yake mai ya wuce kuma abin da aka ma, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ƙa'idar da bayar shine me ƙa'idar shari'a? Wa in fa in aqabtum fa aqibu bimithli. In an maka abu to daidai aka ce karama. Kuma in ba amma ba an yi wani abin da aka shiga huruminka, in akwai damar ka misal zuwa ga doka, shikenan sai ka bar doka ta yi aiki. Yanzu zaka iya kama shi ka mika shi hannun hukuma a yi masa hukunci cewa ya shiga hurumin da ba nashi ba, ya faɗa ma gida wani, to duk abin nan. Amma ba yadda ka wuce gona da iri ba. Saboda haka masu wannan farwa mutane dan sun yi abin nan ko suna tuhumar su misali, su far musu su kashe ko su yi musu rauni, to in aka kama su za su biya diya in rai ne, in kuma diya ta gaba ma za su biya, za su biya. Shi yasa idan misali wani ya zo kawai ya kwaɗa mamari, kar ka fusata karama, da za ka iya haƙuri ka riƙe ka kai wa hukuma ga abin da ya ma, a ɗauki mataki na hukuma shi ya fi. To amma in ka samu matsala shine ya mare ka, ka fusata sai ka rama, kai marin kawai ima, shi ko da kamare sai haƙora biyu suka faɗi. To yanzu za a je gaba alƙali, kowane haƙori raƙumi nawa ne? 5 ne ko nawa? Za ka biya diyar haƙori. Ai shi ya fara da yadda ke ka, ai ya kamata ka yi me. Kuma ga yanzu misali a ce haƙori na manta nawa ne diya haƙori, a ce raƙumi 5, kowane raƙumi ɗaya ya kai 200,000 ko da 50 ko to ya wuce haka. To kaga watakila wa daga gayye da ka biya shi kowane haƙori ɗaya, kaga haƙori biyu raƙumi wajen nawa kenan? Kaga za ka biya shi wajen miliyan 5 ko fiye da haka daga mari. Shi ko dama inda an je, inda kai haƙuri aka je gaban hukuma, to alƙali zai ce rama. In ka rama ko duk fuskar ta bare ba komai, alƙali ne ya ce ba ka da matsala. Amma da ba alƙali ne kai ka ɗau matakin kanka, to kuma shari'a ba za ta ƙyale ka ba. Domin me? Domin mutane idan ba a ɗauki abin nan ba, mutum sai abin da ya wuce. To amma an kai haƙuri ka bi doka, in aka je gaban alƙali sai a ce to shikenan a karama. In karama duk abu ko mutuwa yayi ya mutu banza, alƙali ne ya ce karama, baka da matsala. Amma in haka kawai karama aka yi abin nan, to dole zaka biya diya. To sai a yi taka tsantsa.
Wala shay'a fil 'adi al-qatil bija'ilin bija'ili wa man qatala al-'adi shahidan liyu'dadi. Yace wala shay'a fil 'adi, wanda ya kawo maka hari yana so ya kashe ka, sai kai ka kashe shi, ya ce wala shay'a fil 'adi, kai ba komai akan ka, ma'ana ka kashe banza. Wanda ya zo bija'ili ya zo dan ya kashe ka, sai ka kashe shi, ka kashe banza. Wa man qatala al-'adi shahidan liyu'dadi, amma in shi ya kashe ka to kai shahada. Shine hadisin da muka faɗa. Ma'ana an ka bi wancan matakan, an gane ko? Kai ƙoƙarin tsoratar da shi, ashe ya zo da makami, kawai sai shi ma ya harba maka. To kaga nan kana buƙatar sai an fafata kenan. Ya harba ka harba, sai ka same shi, sai ya halaka, shikenan ka kashe banza, saboda ya zo ne dan ya far maka, kuma ka yi abin da za ka yi na ka'ida. Idan kuma shi ya kashe ka, to ka yi shahada. Wa man qatala al-adi shahidan, shi mai ta'addanci in ya kashe mutum to ya zama shahidi, li yu'dadi, ana lissafa cikin shahidi. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ja'a ar-rajulu yuridu mali, wani mutum ya zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana tambaya, ya ce ya Rasulullah, idza ja'a ar-rajulu yuridu mali, in mutum ya zo ya ce mun bani dukiyarka, yaya zan yi? Qala la tu'ti, ya ce kar ka bashi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bani dukiyarka, ya ce la tu'ti, kar ka bashi. Qala, sai ya ce ara'aita in qataltuhu ya Rasulullah, idan ya ce zai kwata da ƙarfi sai na kashe shi. Qala fa huwa hadar, ya ce ka kashe banza. Qala ara'aita in qatala, ya ce to in ya kashe ni fa wajen kwacewa. Qala fa anta shahid, kai shahada. Haka ya ce a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito. Kaga kenan wanda ya zo karɓar dukiyarka bai ce in ya ce ba ni ba kawai zaka mika masa ba, a'a zaka tsare dukiyarka. Sai dai idan a wancan ra'ayin waɗancan malaman da suka ce a wannan wajen ba wajibi ba ne. Saboda me? Saboda garin cewa zaka hana kuma zai iya, kamar yanzu yadda ake wa mutane, ce ba ni yawa, ya ce ba ni, kuma kaga baka da halin da zaka ko ka gudu ko kana da kai ma makami da zaka kaga ba yadda miƙa masa, dan me ran naka yafi wannan abin. Ra'ayin wasu malamai kenan, saboda kada garin cewa zaka hana kuma ya zamo ya rasan maka ranka, to ran ai yafi wannan abin, sai ka bashi. Amma in kana da wata dama fa sai ka hana. In kana da wata dama sai ka hana. Idan ya ɗago makami kana da wani abu sai ka harba masa ko ka san abin da zaka yi. In ka kashe, ka kashe banza. Amma in ka ga baka da halin kare kanka to miƙa masa. In kuma garin kici-kici ya halakar da kai ga ba za ka bayar ba, to ka yi shahada. Wala farka bainal lis yadkhulu darahu, wannan hukuncin babu bambanci tsakanin barawo allis yadkhulu darahu da ya fada gidan wani, wa man sala udwanan alaihi bi fadfadi, ko kuma a ya tsare ka ne a wajen gari a dawa, irin masu tsare abin nan mutane a can daji, yan fashi ko abin nan masu tsare hanya, ko a gida ko a waje, duk hukuncin ɗaya ne. Idan misali kana da dama ka kare kanka, an baka dama ka kare kanka, duk da ya ce an baka dama ka bi matakai gwargwadon yanayin situation din. Akwai inda ba buƙatar sai ka bi wannan, saboda yanzu kama a daji ko kuma kama a gidan ya zo yana zuwa ba harbin ya fara, kaga nan ba batun wa'azi, wani wa'azi za ka yi masa? Ya riga ya iso da ƙarfinsa, kai ma kana buƙatar kenan yan situation shi zai warantin me za ka yi, shi zai baka damar abin da za ka yi. Yace wala farka bainal lisi yadkhulu darahu, ko a gida ne ya zo, wa man sala udwanan alaihi bi fadfadi, ko kuma a waje ne a filin dawa, to shi ma zaka yi abin da zaka iya gurgurdan abin da kake da dama. Wala baina adna malihi wa kathirihi wa man dafa al muttarra anhu fa mu'tadi, babu bambanci. Wala baina adna malihi wa kathirihi, ko abin da yake kadan ne ko da yawa, tunda dukiyarka ce, ma'ana ba magana ake ta abin kaɗan ko da yawa ba. A in dai nemi dukiyarka to kana dama ka kare abinka, ko da yawa ne ko kaɗan ne, tunda dai naka ne. To amma malam ya ce wa man dafa al-muttarra anhu fa mu'tadi, wanda yake al-muttar yana cikin hali na kunci, kamar yanzu abin da yake faruwa a Gaza, Allah ta'ala ya yi musu dukkan damuwa. Ba abinci kwata-kwata, an hana shiga abinci, kuma ba abin da za ka samu saboda gaba ɗaya rusa gari.
To idan ka ga abincin wani kana jin yunwa, kace ba ni yaki baka, sai ka ɗauka, in ji malam. Shi wancan shari'a bata yadda ya far maka ba. An gane ko? Idan larura ce, muttar ne, zai mutu in bai ci ba, in ya gani ya ɗauka ya ci. In ka ga dama ka kai shi gaban alkali ya ce ina ba yadda zan yi, in ban ci ba ba da abin da zan samu. An gane ko? Yace wa man dafa al-mutarra anhu, wanda ya zo ɗauka yana cikin larurar buƙata ta tsanani, kuma sai ka far masa, fa mu'tadi, yanzu kai ta'addi, ka ƙetare iyaka. Duk abin da kai masa in aka je gaban shari'a to zaka biya fansa, saboda yana cikin al-ittirar, halina larura da kunci. Wa aujib fil aqwa daf'a an malihi alladhi lahu ittarra mithlu al-akl minhu bi ajwada. Yace bi ajwadi, ya ce wa aujib, amma ka wajabta fil aqwa daf'i an malihi alladhi, game da wanda shi ma yana da buƙata. Yanzu misali kamar yadda muka faɗa wannan yanayin, shi ma yana da buƙata, wani ma ya zo yana da, to a nan ka wajabta kare abin da zaka rayu akai. Kai ma kana da buƙata, kana cikin larura, shi ma in ya zo zai ɗauka da suka ka hana shi, tunda dukkanin ku biyu mabukata kuna cikin larura. In ka bari ya ɗauka to kai wa zai baka? Kai ka dan samu abin da to sai ka hana. To a nan kan ya ce wa aujib fil aqwa daf'i an malihi alladhi, a magana mafi ƙarfi ka tsare dukiyarka, lahu turra mithlu al-akli minhu bi aju, kamar ya zo ce sai ya ɗauka ya ci, kai kuma kana da buƙata to ka hana shi. Amma idan kana da rara to bai halatta ka hana shi ba. In ma kai ƙoƙarin hana shi ka cutar da shi, to zaka biya abin da ka cutar da shi na fansa. Wa yalzamu man yaqwa ala daf'i sa'ilin ala ghairihi daf'un li'amnin min ar-rada. Wa yalzamu, kuma dole ne, man yaqwa ala daf'i sa'ilin, duk wanda yake da dama ya tsare mutum daga wanda ya kai masa farmaki, ala ghairihi, ba shi ba, kana tsaye sai kaga wani ya farwa wani da makami, to kai wajibi ne akan ka kai musulmi ka tsare wancan. Yanzu ba kanka yiwo ba, kan wani dan uwanka musulmi, to wajibi ne ka tsare wancan musulmin. Wajibi ne ka tsare wancan musulmi, ala ghairihi daf'un, ka tsare wancan din, li'amnin min rada, ka tsare shi kada ka halakar da shi, kada a halakar da shi. Saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin da Imam Muslim ya rawaito, wata rana ya ji ana daga murya, ya lil ansar, ya lil muhajira, ya ji an daga murya kamar ga wai suna kira ina mutanen ansar, wasu ina muhajirai. An samu rikici tsakanin wasu mutane biyu, sai suka kira jama'ar su, irin abin da ake yi a kafin musulunci a jahiliya. Idan wani abu ya faru sai ka yi kururuwa ka kira kabilarka. In ka kira kabilarka za a zo a kama ɗauki, ba a tambaya me ya faru, ba a tambaya. Kawai in dai nasu ne sun tabbatar, in yayi kira kawai za a ɗau makami a farwa wancan. Su ma wancan kawai in aka sai a kama rigima a jahiliya kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ji an yi wannan kururuwar, sai ya ce abi da'wal jahiliyyati tad'un, ya na ji kira irin na jahiliya, me yake faruwa? Da ya fito sai aka ce ya Rasulullah, an samu rigima ne tsakanin wani matashi ba an sare dan Madina da muhajiri wanda ya hijira, shi yasa suka yi wannan kiran. Sai ya ce to kada a yi haka. Yace walakin sai dai wal yansur ar-rajul akahu zaliman aw mazluma. A musulunci mutum ya taimaki dan uwansa ko azzalimi ne ko wanda aka zalunta. Aka ce ya Rasulullah, ta yaya za a taimaki azzalimi? Yace in kana zaliman fanyanhahu, in yayi zalunci ya hana shi. Wadhalika nasru, ya taimake shi kenan, ya hana shi zalunci. Yace wa in kana mazluman falyansurhu, amma in shi aka zalunta to ya kare shi. Kaga nan yayi umarni da cewa dan uwanka in an zalunce shi kai me? Ka tsare shi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Sai ya ce me? La yakhzuluhu wa la yuslimuhu. La yakhzuluhu, kada ya tabar da shi, ma'ana lokacin da yake neman ɗauki da agaji ya juya masa baya, shi kada ya masa haka, shine khuzlan, wato tabar da shi. Ya nemi taimakonka ka ki, alhali dan uwanka ne, ba daidai ba ne. Ko kuma la yuslimu, kare sallama shi, ya ƙyale shi a hannun wanda zai halaka shi, kare ya haka.
To saboda haka kuma manzo Allah ya ce masalul mu'minina kal jasadil wahid fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim, sai ce me? Kal jasad al wahid. Musulmi kamar jiki ne guda ɗaya. Shi yasa wata rana wani a kasuwa, wani bayahude ya yayi wa wata musulma a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta so kasuwa cikin lullubi, sai ya makale lullubin nata da wani abu bata sani ba. Tana tashi kawai sai ya ja, sai ta yi tsirara, sai ta yi kira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a dalilin wannan ya kori waɗannan Yahudawa daga garinsu, wayannan da suke wannan kewayen Madina. Saboda me? Akan wannan mata guda ɗaya, saboda an cutar da ita. To saboda haka ba za ka sallama ɗan uwanka ba, ba za ka, in ka ga ɗan uwanka yana cikin halaka za ka taimaka masa. Amma fa ba irin mutanen mu ba, mu kan ba ma taimakawa, mu kanmu ma ba mu taimaka ba. Wayannan ƴan ƙwaya masu ƙwacen waya, wasu za a gansu ma abin nan gasu gasu nan ne, mutum uku in sai wo sai kowa ka mutum 1000 su gudu. Me haka? Mutum 1000 sai su gudu, mutum uku ba ko mutum biyar, kuma da ɗan abin nan tsitaka komi da ba adda ba, ai ba sa ma yawo da adda ma, dan wani abu ne makamin ma wadda dan buda ko wane ne ko wane ne. Ai ya kamata a ce dai ba ƙyale su ba, sun gane lagon mutane, in sun yi farar kowa sai ya gudu. Mutum 1000 ba, mutum uku kawai za su yi hayaniya. Kaga wannan an yi ba a yi ba. To kai kanka ma baka tsaya bare ka taimaki. Kuma ya zo wannan abin nan ya ce ba nuwa ka, kuma sai ka mika shi kenan. Kuma duk jama'a san abin nan. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata a ce an taɓa mutum ɗaya, kowa ya haɗu baki ɗayan al'umma su yi kanshi, duk abin da zai faru ya faru. To in sun san ana yin haka za su ci gaba da yi? Wallahi ba za su yi ba. Sun san cewa mun yadda in ma ni za a cutar ko kai ko mu dai mu haɗu, in an cutar da ni gobe ba za a cutar ɗan uwana ba. An yi ɗaya biyu za ga shi kenan, kuma an yi kukan kura. Amma kyalewa wannan abu ne wanda yake ba daidai ba. Duk inda aka gani a tsaya a yi abin da za a iya yi. Kuma masu tafiya da mota bai kamata a ce a mota ka babu ɗan abin nan ba, barandami ba, adda ba, waye, ai kuskure. Ya kamata a mota ka ɗan sa ɗan barandami, ya adda, ko na barazana ce, ko ba za ka iya ba dai ka ɗauka a halinka, ka gani dai kai ba, ka ya fa a ce baka da komai, ko ba haka ba. Kana da mota ya kamata ka ɗan sa wani abu a cikinta, na dai ɗan barazana ko wata kokara ko wani abin ne. Amma shikenan sai ka zauna empty handed, kuma an yi hayaniya, wai wani ma a mota ma wai tsoro yake ji yana cikin mota. Mai babur kuma ya jefar da babur ya tafi. Da wannan ba daidai ba ne gaskiya. Ya kamata mutane su canja ɗabi'a, a canja ɗabi'a gaskiya. Amma dai abu doka da a shari'a ta faɗa. In aka ɗauki abin nan aka ga ya gudu shikenan, dama abin da ake so kenan. Ya san cewa kowa da shirinsa, ba haka ake tafiya banza haka ba. Kowa yana ƙoƙarin ya kare kansa, kuma ya zama larura dole a haɗu a kare kai. Musamman mu da yanzu misali kowane mutum kusan 1000 ko 2000 ko 3000 ɗan sanda ɗaya, mutum 1000 ɗan sanda ɗaya. To ɗan sanda ne me zai mu? Ko yana da bindiga me zai iya yi? Ba abin da zai iya. To saboda kuna buƙata ku yi wa kanku, ku ba kanku kariya. Ba wai mutum kawai ya zauna haka. Kuma yanzu abin takaici da yawa cikin mutane, in kai shiga gida 10, gida 8 ba su da ko kara ba su da ita, ko irin goron nan, don tsananin lalacewa. Ai bai kamata a zauna ba abin dan dai abin da yadda za a dan motsa ko yaya ne, wani dai abu na dan abin nan barazana ko ba na gaske ba ne ne. Ya fi a ce an zauna haka ba tare da komai a gida ba. Allah ya sauwaka. Wala shay'a fi ma jawwaza as-sawlu qatlahu, shine ko? Wala shay'a ya ce babu komai akan ka fi ma jawwaza as-sawlu qatlahu, wanda ya far maka kuma kara ka maida martani ka kashe shi. Yace mukallafun aw ajman wa balhin wa fuhaji. Wannan hukuncin da ake magana na cewa kare kanka, akan wa ake nufi? Mutum mai hankali cikakke kamili shine in ya far maka kare kanka.
Harwa har ƙaramin yaro. Yanzu abin da yake faruwa a America ba kwa gani? Yaro zai ɗau makaman mahaifatan da su suna ajiye makamai a gida. Dan firamare sai ya ɗauka ya sa a jaka. To yanzu firamare dan shekara 7, 8, 10 ya ɗau makami, kuma sai ka samu ido dan yaro ne ƙarami, kuma ka san yadda makami yake, kawai matsa zai shi kenan yayi ta'adi. Dole a kare kai, ko ba haka ba? Shi ne ke cewa wala shi a fi ma jawaza saulu qatlu. Maganar da ake na kare kai, shari'a ta ba da mukallafun, ko mutum ne mukallafi, cikakken mutum babba mai hankali, aw ajman, ko dabba ba ajama, dabba kaga saniya ta nufo ka ko raƙumi, kana da makami ka kare, zaka ƙyale ne halakar da kai? Shine ajim, dabba. Ko kuma misali zai gaya mana kamar kare, misali mahaukacin kare, kuma sai ka samu ido, kana dole ka samu abin da zaka ya ce au ya ce wa bulha wa fuhadi. Da bulha, bula shine mutumin da yake abin nan mai kamar taɓin hankali, mutumin da yake bala bayi da cikakken hankali, kamar mutum kamar yadda yake haka mahaukaci mahaukaci hakan, shi ba mai hankali cikakke ba. In ya nufe ka da makami ba za ka ƙyale ba, za ka kare kanka. Yace wa fuhadi, da kuma wanda yake irin wannan bulha muna iya cewa mahaukaci, ko kuma fuhadi wanda yake mai taɓin hankali, wanda ba cikakken mutum ba, irin waɗanda suke ba cikakken hankali ne da su ba. Duk waɗannan ba wai ana nufin cewa kawai sai wanda yake kana ganin cikakken mutum ne, in mahaukaci ne ka kare. A'a, ko mahaukaci ne za ka yi me? Za ka kare kanka. Ko mahaukaci ne, ko dabba ce, ko yaro ƙarami ne, ko in dai ya nufe ka da makami zai na so ya halaka ka, to yi ƙoƙari ka yi me? Kare kanka. Ka kare kanka. Hukuncin ya shafa duk wayannan. Wala gurma fil maqtuli daf'an li sharrihi. Wala gurma, ba za ka biya diya ba, fil maqtuli, wanda ka kashe, daf'an li sharrihi, dan kare kanka daga sharrinsa. Idza lam yufarrid qatilun fit tazayyudi, da sharrin da aka ambata a baya, idan wanda ya kare kan nasa, katil da ya kashe wannan din, lam yufarrid, bai wuce gona da iri ba, bai ifrati ba, fit tazayyudi, wajen wuce abin da shari'a ta bashi dama, abin da shari'a ta bashi dama. Idan yana da dama ya kare kansa a mataki na farko, sai ya hau na biyu ko na uku, to yanzu sai ya yi me? Ya biya zamani, sai ya biya fansa. Amma in ya bi dukan abin da shari'a ta faɗa, to fala gurma, babu biyan fansa a kansa, ba zai biya diyya ba. An gane ko? In dai ya bi ka'idar da shari'a ta bashi. Wa man rabata al-ajma'a fi dhiqin, wa man rabata al-ajma'a fi dhiqin min ad-durubi liyadhman ma janat la tuqayyidi. Yace wa man rabata al-ajma'a, wanda ya aje dabbarsa, fi dhiqin min ad-durubi, a hanya matsatsiya, hanya ce guda ɗaya, sai ya daure dabbarsa akan hanyar, liyadman, to zai biya ma janat, duk abin da ta yi ta'adi, la tuqayyidi, babu qaidi. Mutum ne a hanya misali sai ya ajiye dabba ya daure ta, kamar yanzu yadda ake abin nan ɗin nan alayya a ce ajiye su. In hanyar matsatsiya ce, to ba zai ajiye ta inda mutane ke wucewa ba. In ya ajiye ta kuwa sai ta kashe wani ko ta wani rauni, to shi mai ita da ya ajiye shi zai biya mai diyya, shi zai biya diyya. Yanzu diyya nawa ce a abin nan? Miliyan 190 ina tsammanin, ko miliyan nawa na ran mutum? Ɗari da nawa? A? To miliyan 100 da ɗoriya ne dai. Ya fi, ya, eh? Kusan 200 fa. Kusan miliyan 200 ran mutum. Kusan miliyan 200. Saboda haka wanda ya ajiye dabba sai ta halakar da wani ko kuma ta yi wani rauni, ta cutar da wani, to shi zai biya mai abin da ta'adin da ta yi. To irin wannan masu kiwo a gidaje, masu kiwo a gidaje, in suka saki dabbar su ta fita ta yi wa mutane ta'adi, to dole a yi mai, a biya ta'adin da ta yi, dole ya biya ta'adin da ta yi, ko ta cinye wa mutane abinci, ko ta barar da abin nan wani abu, ko ta yi wani rauni, to sai a kama mai ita sai ya biya mai, sai ya biya diya. Wa qawlani bil itlaq in kana wasi'an, amma malamai sun yi magana guda biyu, in kana wasi'an, idan hanyar tana da mai faɗi, idan babbar hanya ce, Babbar hanya ce ya ajiye dabbar. Kaza fiqtina kalbin aqurin bi ajwadi. In a babbar hanya ce suka ce to ai ana iya kaucewa dabbar. A ƙaramar hanya kuwa dole hanyar zaka bi bayan da zaka yi. Amma misali a lunguna haka inda ake ajiye dabba a lungu, kaga dole hanya ce bayan da zaka yi. Amma in babbar hanya ce mutum yana iya kewayewa, to wannan dan ka ajiye, wasu malamai suka ce babu komai, wasu suka ce a'a, in dai ya ajiye ta ya batta inda mutane ke kai kawo ta yi ta'adi, to dole sai ya biya. Kada wannan hukuncin haka yake fiktina bi kalbin, wanda ya aje kare a kurin mai cizo bi ajwadi. Magana mafi daidai kenan, ajwad. Magana mai kyau shine cewa idan mutum ya aje kare kuma yana cizo, to in ya je ciji wani, in wannan ya mutu zai biya diyar mutum, in kuma yi masa illa zai biya illar da yawa mutum karen nasa. An gane ko? Saboda haka wanda yake aje kare dole ya mai ya taskance karensa inda ba zai cutar da mutane ba, inda ba zai in ko ya cutar da mutane dole sai ya zai ɗau abin nan hakkin wanda karen ya cutar, wanda karen ya cutar. Kadha al-hukmu fi hirrin yasidu at-tuyura la idha bala fi shay'in wa wallaga, haka ne ko? Wa walligh alladhi ibtudi, wa walligh alladhi ibtudi. Kadha al-hukmu. A wancan baitin yana cewa kaza fiktina kalbin aqurin bi ajwad, yayi magana akan wanda ya aje kare mai cutarwa. To tambaya shine a wannan baitin ya ce idan karen yana cutarwa ya halatta ka kare kanka wajen kashe karen ko bai halatta ba? Ha? Ya halatta mana, zaka ƙyale ya cije ka ne? Sai ka buge shi da abin da zaka iya, ko ka sa masa guba ya ci dan kada ya cutar da kai. Dai ya halatta in karen yana cutarwa. To sai ya ce amma kazal hukmu fi hirrin yasidu tuyura la, idan mutum aka aje mage sai tana cinye wa mutane tsuntsaye kamar kaji ko tantabaru misali, ya halatta kashe ta ko bai halatta ba? Ya halatta. Ya halatta kashe ta. Da karen da yake cizo ya halatta kashe shi. Da mage da take bin gidaje tana cinye musu ‘yan tsaki ko tana abin nan, ya halatta a kashe ta. La iza bala fi shay'in, amma ba za ka kashe kare ba ko mage idza bala fi shay'in, dan yayi fitsari a wani waje, wa wallaghi alladhi ibtudi, ko kuma kare ya sa harshen sa yayi lallage a cikin kwanan wani, to ba za ka kashe karen ba. Idan kare ya sa baki a cikin akushinka ko a cikin abincinka ko wane ne, wannan bai kai matakin da za ka kashe wa mutane kare ba. Amma dai za ka yi wa masu karen abin nan don su tsare abinsu. An gane, don kare zo ya riƙa maka ta'adi yana lalata maka abinci. Tunda shi kare bakinsa ba kamar kowane dabba ba. Dole sai an wanke akushin an zubar da abin da yake ciki da sauransu. Mage idan ta makota tana cinye maka yan tsaki, tana yi maka ta'adi, tana shiga abin nan kicin ɗinka kar tana cinye maka nama, to sai ka sanar da masu ita. In tana cutar da kai babu laifi ka buge ta ko ka kashe ta. Amma idan ba wannan ba, kawai dan ko yayi fitsari ko yayi kashi ko abin nan, to wannan bai kai ga ka kashe musu dabba ba. Malai ya ci gaba da bayani, yanzu kuma ya shiga mas'ala ta zamantakewa, cewa hakkin makoci ko hakkin abokin zama. Wa in yuqidu al-insanu naran bi mulkihi, idan wani mutum a gidansa ko a gonarsa sai ya hura wuta, wa yujri alaihi ma'ahu ghayra mu'tadi, ko kuma ya buɗe hanyar ruwa a gonarsa ko a gidansa, amma ghaira mu'tadi, ba tare da ya cutar da mutane ba, ya halatta. Dan me? A gonarsa ya sa wutar, a gonarsa ko gidansa ya saki ruwan. An gane ko? Wannan ba shi da laifi, wannan ba shi da laifi. Falaysa alaihi ghurmutawin lijarihi bihi ma siwa tafritihi wa tazayyudi. Idan dai yayi abin da ake na al'ada da ake zamantakewa, to bai da laifi, ba za a ce yayi laifi ba. Kamar yanzu misali yadda muke yin magudanar ruwa a gidajenmu, ruwan yana tafiya ko yana bin ƙofar gidajen mutane, ko ba haka ba? Ai kaga daga gidanka zai fito, amma zai fita ƙofar wannan, ya fita ƙofar wannan, amma haka al'adar take. To wannan ba zai kai kararka wajen hukuma ba, saboda me? Haka ake yi, haka ake yi. Amma da tsarin garin kowa zai yi rami ne ruwan gidansa ya shiga, to kaga Kowa haka yake yi, sai shi yayi me ya saki ruwan, to wannan za a kai shi gaban hukuma domin ya tsare ruwansa. Amma al'adar cewa ruwan yana gudana, ko kuma a gonar shi zai sa wuta a cikin kirare, babu damuwa, ko a farfajiyar gidansa babu damuwa, in dai ba zai cutar da makocinsa ba. Falaisa alaihi gurmu tawil lijarihi, babu cewa makocinsa ya kai ƙara domin ya saki ruwa na al'ada, amma wanda dama mutane haka suke yi, ko kuma ya kunna abin nan wuta a cikin shararsa misali, hayaki yayi sama, ba zai ce ya cutar da shi ba. Sai dai me siwa tafritihi wa sai dai in yayi abin da ya wuce na al'ada, sai dai in yayi abin da ya wuce na al'ada. Abin da ya wuce na al'ada don mun sani ruwan haka yake tafiya misali, shi sai ya sake shi a titi bai yi masa hanya ba yadda ba za a iya wucewa ba, sai ana kuma ruwa na kwatami ko na kazanta ko wane ne. To kaga wannan dole a kai shi gaban hukuma ya tsare ruwansa yadda ba zai cutar da ragowar mutane ba. In yayi tafrid, to wannan za a kai shi gaban hukuma domin ya wuce al'adar da aka saba yi. Ko kuma misali yayi sokawai ba tare da yayi masa murfi ba, kaga wannan ya cutar da makota, dole za a kai shi gaban hukuma. Amma in yayi sokawai a jikin gidansa irin yadda ake na al'ada ba, yayi kowa yana yin irin haka. In gidansa ƙarami ne ba zai yi a cikin gida ba, ya fito jikin gidansa yayi ya rufe, to kaga wannan kuma bai bar shi a buɗe ba, to kaga shikenan, dama ana yin haka. An gane ko? Wa yumna'u min insha mudirrin bijari, amma wa yumna'u ana hanawa min insha mudirrin, ya haifar da wani abu mai cutarwa bijari wanda zai cutar da makocinsa. Duk abin da mutum zai yi ya cutar da makoci haramun ne. Kamar ya sa inji na generator ko inji na nika ko inji na kaza wanda ƙarar tana jikin ɗakin makocinsa, wannan haramun ne. In yi haka ya saba Allah. Kuma in makocin ya ga dama ya kai shi gaban alƙali hukuma, to hukuma za ta tilasta ya yi me ya ɗauke wannan abin daga jikin gidan makocin domin yana da cutarwa. Ya ce wa yadmanu ma arda bi hadrin mujaddadi, kuma duk abin da wannan abin ya cutar to shi zai biya. Duk wani abin da ya cutar shi zai me? Shi zai biya. Kamar misali mutum ya dasa bishiyar da za ta riƙa zubar da abin nan cikin gidan makocinsa, shi ma kaga dole zai tilasta ya yanke bishiyar iya inda ta shiga gidan makoci, zai tilasta. In bai yi ba ya kai shi gaban hukuma, yana da dama. Kuma in wani abu na cutuwa ya faru daga abin da shi yayi, to an kai shi zai biya, shi zai biya. Wala gurma fi mulkan mamarrin bi muhili wa ashbahihi min naqi'in ghayra mufsidi. Wala gurma, amma babu biyan fansa ko biyan a ce sai ya biya fi mulkan mamarrin, abin da ya ajiye a hanya wanda bisa al'ada ana ajiyewa, kamar yadda na faɗa. Kamar yanzu misali mutane suna ajiye duro na shara ko abin shara a ƙofar gida, ba ana yi ba? To in ya ajiye a ƙofar gidansa, makocinsa ba zai ce ya ɗauke ba, saboda ai dama ana yi haka, baya cutarwa. An gane ko? Sai dai idan sharar ta cika daga gidansa har ta yi ta gangara makocin, to wannan yana da dama ya hana, ya ce bai yadda ba. Amma dai iya gidansa ne ya ajiye a ƙofar gidan, shikenan, kuma mutane suna wuce bai cutar da hanya ba, babu laifi. Wa ashbahihi, da makamantan waɗannan, min naqi'in, ko ya saki ruwa wanda zai zo yayi naka, shine ruwa da zai yi kamar ya kwanta da yawa akan hanya, ya hana mutane wucewa, to wannan kan ba za a yadda ba. Ghairu mufsidi, in dai ba zai abin da yayi ba zai bata hanyar mutane ba, shikenan sai yi. Amma in zai bata fa, za a hana shi, za a hana shi. Kamar misali makocinka ya zo ya riƙa sai da ruwa, yayi abin irin bohol da ake yi, kaga in an zo ana ɗiba ruwa, in dai garu da garu ne zo jikin garu inda kuka yi iyaka, to kaga zai iya cutar da abin nan ɗinka. To wannan kana dama ka ce baka yadda ba, amma iya gidan shi ne wannan yana da dama yayi. Wa yadmanu munshi ma yadurru bi maslakin wa min kashrin bi tikhin wa ma'in mubaddadi. Wa yadmanu, duk wanda ya haifar da munshi ma yadurru, ya haifar da abin da zai cutar, yadmanu, sai ya biya fansa, bi maslakin, a hanyar da ake tarayya, a hanyar da ake, wato abin da zai baka mamaki, kamar yanzu abin da na lura a garin nan, mutane ba san hakkin hanya ba. Kamar yanzu misali mutum zai yi aikin gida ko gini, sai ya zo ya rufe hanyar complete, Ya zube kaza, ya zube siminti, ya zube kaza, ya zube kaza, kuma bai damu ba. In kai magana sai ci to me, saboda mai bai san hakkin hanya ba da hakkin makotaka. Yana ganin ai ba yanzu kamar wannan titin da aka yi kwalta, za ga mutum ya zo ya zube yashi ya ci rabin kwalta din, kuma babu wanda zai ce da shi kala, saboda shi yana ganin ai ba wanda ya isa ya hana shi. Wannan hakkin addinin mu bai yarda da wannan ba. Ba wai magana ake ta mutane kawai ba, a ka'idar doka addini bai yarda ba, dan dai ba doka a ƙasar ne. Da duk wanda ya zubar da wannan sai an tilasta ya kwashe ba tare da ya cutar da mutane. To kaji abin da malai yake cewa wa yadmanu munshi ma yadurru bi maslakin, duk maslak hanya kenan. Duk wanda ya insha'i ya samar da ma yadurru abin da zai cutar da mutane bi maslakin akan hanya, to yadmanu, duk abin da ya faru shi zai biya. Yanzu misali wanda ya zube abin nan duwatsu da yashi da waye, sai aka yi hatsari dalilin wannan wani ya zo aka buge, to za a kira shi zai biya diyyar, tunda shi ya tsare hanya. Aka kashe mutum a dalilin wannan, mota ta zo ta kauce sai wata ta yi wa abin nan, tunda ya matsa hanya aka yi karo ko ya buge wani, sai a kira shi a ce to shi ne sababi, dan shi ya tare hanya. Amma ba a yi, ba a yi, shi yasa tunda babu doka kowa yake abin da ya ga dama. Amma da yanzu misali mutum ɗaya an yi masa haka, ya kake ji? Labari sai ya kai ko ina cewa ya zube yashi ko duwatsu a hanya, gashi an buge wani, an ce shi zai biya diya, sai shi ya tsare hanya. Hanyar mutane ce, hanyar al'umma, hakki ne na bai ɗaya. Sai ya ce wa min kishir bitikhin, sai ka misali. Ku saurara ku ji wannan misali mai ban mamaki wanda mutane suke rainawa. Kishir bitikhin, wanda ya jefar da bawan kankana, ya sha kankana ya jefar, sai wani ya taka ya zame, in ya mutu sai ya biya diya. Ko bawan ayaba, sai wani ya zame, shi ya kashe shi. Shine ma ce wa min kishir bitikhin wa ma'in mubaddadi, ko ya bar ruwan da ya biyo hanya ya cutar da mutane, duk abin da ya samu mutane shi zai biya. Kaji ka duba abin da ake magana a ka'idar shari'a. In ka sha kankana ko ka sha ka ci ayaba, ba za ka yi me ba. In ka jefar da bawan wani ya zame dalilin wannan, to in baka biya diya a nan ba, in an je lahira kai ka kashe shi, kai zai takuma a lahira. Wallahi ce ga wanda ya kashe ni, shi ya jefar da bawan kankana ko ayaba na zame na faɗi. Kai kana ga ayaba ruwanka, wataƙil ma ka jefa kai gaba wani ya cutu, to wallahi yana kanka, yana wuyanka. Amma kaga mutane su ba wanda yake damuwa da hakkin ƴan uwansa. Ka duba dai abin da yake faɗa, bawan kankana in ka sha ba za ka jefar a titi ba, saboda me? In wani ya cutu kai ne sababi. Wa man yadkhulu al-insana hatta yudhifahu fa yasqutu bi birin indahu lam yuhaddadi. Yace wa man yadkhulu al-insana, wanda ya shigar da wani mutum hatta yudhifahu, shi ya gayyace shi ya shigo gidana, fa yasqutu bi birin indahu, gidan naka akwai rijiya baka yi mata murfi ba, sai ka gayyato wani mutum, wani zo mu ci abinci, ashe kana da rijiyar da ba ta da baka yi mata murfi ba, fa yusqitu bi birin, sai faɗa rijiyar, to kai zaka biya diyarsa, zaka biya, ka kashe rai, ka kashe rai, zaka biya diyarsa. Saboda me? Rijiyarka ba kai mata murfi ba, shi kuma bai sani ba, ya shigo gidanka sai ya faɗa rijiya, bai sani ba, ashe akwai rijiya hanyar bai sani ba, yana abin nan, to kai zaka biya diya. An gane ko? Walam yara imma lil ama aw li satriha fadamminhu ma lam yunzir al mar'atu shidi. Sai ya ce walam yara, shi wanda ya shigo gidan bai gani ba, imma lil ama, ko saboda bai da lafiyar ido, baya gani da kyau, ya shigo ashe akwai rijiya, bai sani ba, aw li satriha, ko kuma rijiyar tana gefe inda ba a gani, ya biyo bai lura ba, bai gane ba, fa zamminhu, kai zaka biya diyarsa. Malam tunzir, in dai baka gargade shi ba, kace akwai rijiya in ka shigo a ɓangaren hagu, ka yo dama ka kula, sai bai sani ba ya zo sai ya fada, ka riga ya kai irshadi, ka nuna masa. To amma in baka gaya masa ba, to kai ne da laifi. Ka duba yadda ake so a kiyaye hakki dan kada ka cutar da wani. Wa man yaktasib ardan fahadhir dukhulaha ala ghairi rabbil ardi in huwa tadkhidi. Yace wa man yaktasib ardan, wanda ya ƙwace filin wani mutum, ƙasar wani mutum, gonarsa ko feginsa ya ƙwace, to fahadhir dukhulaha, haramun ne wani ya shiga gonar dan yayi wani abu.
Wani mutum ya ƙwace fegin wani, filin wani, to kai ba za ka shiga in akwai famfo ko rijiya ka sha ruwan wajen ba, haramun ne. Saboda me? Na ƙwace ne. In ka shiga ka sha kayi laifi. In dai ka san waje na gidan ƙwace ne, to ba za ka shiga gidan ka fake saboda inuwa ko ka sha ruwan gidan ba za ka yi ba. Fa hadda dukhulaha, haramun ne a shiga gidan inji malam, ala ghairi rabbil ard, in dai ba mai gidan ba ne. In huwa tatqadi, idan gidan an kewaye wani ya ƙwace ya mallake, to bai halatta ka shiga wajen ba. Shi ma bai halatta ko sallah in yi a wajen, a ra'ayin malam sallar bata karbu ba, saboda ai filin ƙwace ne na wani ne. Ghasb shine ƙwace, wani ya ƙwace hakkin wani, to bai halatta a amfana da wajen ba, tunda waje ne na ƙwace, ya zama abin nan kenan. Shiga wajen laifi ne, amfana da wajen laifi, ka san ƙwace ne, to bai halatta ba. Wa in lam tuhawwat jaza fiha dukhuluhu wa akhdhu al-kala minha ala nafsi ahmadi. Amma in ba a kewaye wajen baka sani ba cewa na wani ne aka ƙwace, baka sani ba, tunda ba a yi masa iyaka ba, sai ka shiga ka sha ruwan rijiya ko kuma ka ɗebi ciyawar wajen, to babu laifi. Yace ala nasi ahmadi wa akhdhul kala, ma'ana ɗaukan ciyawa, alkala ciyawa kenan. Ma'ana in kana yin ciyawa a ƙauye, to bai halatta ka je ka yi ciyawa a filin wani da aka ƙwace ba, saboda filin ya riga ya zama mai, ya zama an hana komai a wajen, saboda hakkin wani ne, ba a yadda ba. Ko da ciyawa ba za ka je ka yi ka kiwata dabbaka a wajen, ko ka ɗebi ciyawar wajen ba, ko ka sha ruwan rijiyar wajen ba, ba za ka yi ba. To amma in baka sani ba, wa illam tuhawwat, baka sani ba, ba a kewaye ba, jaza fiha dukhuluhu, sai ka shiga, ya halatta. Wa akhdhul kala, ka ɗebi ciyawa minha a cikin wannan filin, ala nasi ahmadi, a magana Imam Ahmad ya ce babu komai tunda dama baka. Amma in ka sani an kewaye cewa wannan fa wajen wani aka ƙwace, to bai halatta ka shiga wajen ka amfana da wajen ba. Ƙarshen inda malam yayi magana akan babi na dabu sa'il, har ya shigo da kuma al-ghasb, abin da ya shafi hakkin makotaka da ƙwace, duk dai saboda ya faɗakar da mu akan abin da yake na ka'idoji na addinin mu, mu sani ga wanda bai sani ba dan ka kiyaye. Ina sake nanatawa, ba ka da uzuri a gobe kiyama ka ce ban sani ba. Dan me? Allah ya riga ya aiko manzo, ya saukar da littafi, an yi bayani, kai ka ki zuwa makaranta, kai ka ki zuwa makaranta. Saboda haka ka jefar da bawan abin nan kankana, wani ya ce ya mutu, an tashi kiyama ya kama ka ce ai ban sani ba. Ta kamar ya baka sani ba, ni ban kashe ka ba, kai kashe ni mana, ka manta ka jefar da bawan abin nan, to ai ban sani ba. Okay, ba ai ko annabi ba kenan, ba a baka littafi ba, baka sani ba, a baka je ka nemi ilimi ba dai, ba ka da hanzari. Dole ka je ka nemi ilimi, ka san ka'idoji na shari'a, saboda in duk abin da kai za a tambaye ka, duk abin da aka kai za a kuma batun cewa ai ban sani ba, wannan matsalar ka ce baka sani ba, amma da ka nemi sani ai da ka sani. Kai ka zauna ka ki zuwa, amma ai kana zuwa kasuwa ko sana'a, in aka ce me sai to in ban ci abinci ba ai ba zan rayu ba, to ka rayu amma cikin laifi, ka yi ta laifi. In ka tafi lahira ka ce wallahi neman abinci ne ya hana ni, ban je ne karatu ba. Wataƙila kana jin wannan uzuri ne kenan, hanzari ne ha cewa saboda neman abinci ne ban samu dama na je na yi karatu ba. Bare ma ba neman abincin ba ne, kana yin wasu abubuwan da bai shafi muhimmai na rayuwarka ba ma, amma karatu ne kadai baka da lokacinsa. Shi kan ba za ka iya zuwa gaban malami ba, baka da lokaci, amma wasu abubuwan kana da lokacinsu da yawa, kana da lokacin abubuwa da yawa. Kamar yadda nake ta nanatawa, yanzu a wannan masallaci mu ce mu 20 ne, 30, 40, a ce kowa a cikinmu a bin shi cewa ya karanta ahalari a gaban malami daga bango zuwa bango, baki ɗayan mu zai zama domin karanta. Allah gafarta dukan mu na mun karanci ahalari bango zuwa bango a gaban malami, mun karanci Ashmawi, mun karanci Izziya, mun karanci risala a gaban malami, duk ba mu karanta ba. Duk littafin da za mu lissafo, to ai ba me yasa ba? Saboda ba mu da lokaci, shi yasa ba mu je mun yi karatu ba, saboda ba mu samu dama ba. Okay, amma ka samu dama ka je kasuwa, ka samu dama ka je dandali na hira, ka samu dama ka matsa waya awa 2, duk wannan ka samu da karatun ne kadai baka da dama. Ahlari ai ban samu malami ba, ai baka nema ba, da ka nema za ka samu. Ai da kake so ka sai waya, ka san farm center, ai Ka tambaya ina ake sai da waya, ka san abin nan Beirut Road, saboda kana da buƙatar ta a rayuwa kawai ta rayuwar yau da kullum. Amma karatu baka tambayi ina zan je in samu malamin da zan biya shi, ai baka sani ba. Amma ka san inda ake sai da waya, ka san inda zaka je kasuwa, duk ka san wannan, duk abubuwan rayuwa ka. Amma na karatu ne kadai baka sani ba, baka da dama, baka san ba. Ai ni yanzu ba malamai, i babu, ai dan baka tambaya ba ina ko zaka sani? Ba malamai amma a wajenka, amma akwai su hakika. To ai sun mun nisa, ba zan iya zuwa ba daga inda nake. Eh, sun ma nisa, amma kasuwa bata ma nisa ba, zuwa wata unguwar bata ma nisa ba, duk wannan ka iya zuwa. Karatu ne kadai yayi ma nisa, shi yayi ma wahala. To abin da nake faɗa kawai shine ka tanaji hanzarin da zaka ba wa Allah in ka gamu da Allah a gobe kiyama, baka samu damar yin karatu na addini, ka san yaya ya kamata Allah yake so ka rayu ba. Allah ya yafe mana. A malam, me kake cewa? Kamar mutum ya gine hanya. To ina ga wannan baka buƙatar fatawa akai. Kai ma ta bakin hadisi, istafti qalbaka, ka tambayi zuciyarka. Ya ce wai mutum ne ya san hanya ce je ya saya, to kuma yanzu sai an yi magana don Allah, kai ka san hanya ce ka rufe. Tarewa ma na ɗan lokaci, a bare ka je ka saye ma ka rufe saboda kana buƙatar gida ko za ka ƙara faɗin gidanka, sai ka je ka bawa abin nan wane da wane da masu land da wane ne, ka biya kuɗi, sai a ce to ka haɗe nan du, kuma hanya ce. Wannan yanzu har ana buƙatar a yi fatawa a kai don Allah. Ai kai ka san ba daidai ba ne, wannan yana buƙatar tambaya. In baka saya ba wani zai saya, to dan wani zai saya zai yi laifi, kai sai ka yi laifi dan kada ka wani ya yi laifi. Saboda kada wani ya yi laifi, kai sai ka ɗauki laifin kai kai. Ai kaga me kake cewa malam?
Cewa ni abin da yake faruwa, akwai maƙoci nawa, ga gida ga gida fuska da na fito sai na gaishe sai ta abin sun suna ma ina kallon sa in ya dawo ko menene, amma bawan Allah ne idan ni mai sallama wallahi baya taɓa amsawa.
Eh.
Da na yi mai sallama.
A'a, wannan wata matsala ce daban wannan. Shi wannan zamantakewa ne, watakila akwai wani abin da shi yasa baya amsa ma. Amma dai in musulmi ne da musulmi, bisa al'ada in yama sallama kana amsawa. Sai dai inda wata damuwa, wannan kar ka damu. Abin da aka faɗa shine kai mai sallama tunda musulmi ne, wajibi ne. In ka game da shi, shi in bai amsa ba, mala'iku sai su amsa ma, shikenan, shi kuma ya ɗau laifin. Baka da wata damuwa, me ne tashin hankali? Ka sauke nauyin ka kai, na'am.
Har yanzu na da kowace unguwa Kowace unguwa na sa gate.
Ah. Kowace unguwa ana sa gate.
Irin wannan gate da aka sa a layuka. Wani sa'in za ka mutum sai ya shigo ya yi tafiya nisa.
Wannan matsalar ku ce masu sa gate din, ai matsalar masu gate din ce, ba matsalar shari'a. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ya haƙuri.
Wa yan unguwa ne ko
To ai ba a sa gate sai da dokar hukuma. A ka'ida sai an je an faɗa hukumar abin nan mai kula da tsarin abin nan birane, ko ba haka ba? Za su zo su duba su gani ina ya kamata a sa, ina ne bai kamata a sa ba. In an sa zai cutar, kafin a baka izini, haka ake yi. To amma yanzu misali kawai da ka tunda babu hukuma sai kawai ka zo ka naɗa gate dan kai kana so ka abin nan, ai ba a yin haka. Allah ga mutum. Asalan ma ba a yin gate din sai da izinin hukuma can, sai an je an ba da abin nan. Sannan hukuma ba ta ba da, sai an zo an gani ya dace. Saboda me? Saboda sai an duba yanayin hanyoyi. Yanzu misali in ko ina an yi gate, to ina kuma za a fita kenan? In an rufe duk gate kuma tsakar dare an buƙaci mara lafiya, an buƙaci kaza, ta ina za a fita? A wannan ko matsala ba matsalar hukuma ce, ko ba haka ba? Wannan ba magana abin nan, ai akwai doka. Allah ta'ala ya ba mu aminci da zaman lafiya, ya yi mana dukan damuwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.